Muna ne Allah ta'ala ya nemi mana bayani akan al'ummomi waɗanda suka ƙaryata, suke ƙaryata manzannin Allah da kuma abin da Allah yake yi musu. Wannan duk jawabi ya zo ne kamar bayani ne ko fashin baki ne da faɗin Allah da ya ce wala qad ja'ahum min al-anba'i ma fihi musdajar. Hakika abin da yake na tsawatarwa na labarurrukan waɗanda suka gabace su ai ya zo musu, waɗanda suke ƙaryata manzannin, suke bijirewa umarnin Allah, suke ƙaryata manzannin Allah. To shine Allah ya ce wala qad jaa ala fir'auna an-nuzur. Hakika gargaɗi mai maimaituwa, gargaɗe-gargaɗe sun zo wa mutanen fir'auna. Ala fir'auna ma'ana jama'ar fir'auna, domin kalmar ala wani lokacin a larabci ana itlaqin ta ana nufin jama'a. Wala qad jaa ala fir'auna, ai wala qad jaa qaumu fir'auna, wato gargaɗe gargaɗe ya zo wa mutanen fir'auna. Babu irin gargaɗin da ba a yi masa ba, da jan hankali da shi da mutanensa, amma ba su yi imani ba. Allah ya ce kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu kulliha, dukkaninta. Duk ayoyin da Allah ya kawo ya bayar guda tara, wadda kowace guda ɗaya za ta gamsar da su cewa Annabi Musa Rasulullahi ne, saboda haka su karɓi saƙon da Allah ya turo shi. Amma duk taran nan sun karyata ta, duk sun ce tsafi ne, sun ce sanda tsafi ce, hannu tsafi ne. Jarraba da aka yi dinga yi musu na kwaɗi da fari da jini da gasunan da kwarkwata, sun ce duk shi ma tsafi ne. Allah ce to da suka karyata fa akhadnahu, Allah ce sai muka kama su. Akhadha azizun muqtadir, irin kamun sarki mabuwayi mai iko.
Allahu Akbar.
Eh, ma'ana kamun na musamman ne, irin kamun sarki mabuwayi mai iko. Eh, ai kai ka san irin kamun da aka suka taho cikin ruwa, banda buwaya ta Ubangiji, duk ƙwaƙwalwa irin ta Fir'auna da basira irin ta Fir'auna da yadda yake yawo da hankalin mutane, amma da Allah ya so ya halakar da shi sai ya zama da kiki a wannan ranar. Wala da kiki ya zama, saboda shi ya san cewa wannan abun a nan Musa aka yi wa. Banda daƙiƙanci, ka san wanda yake da sandan take zama macijiya, wanda yake fito da hannunsa ya zama fari, wanda aka yaye waɗannan su kwaɗi, su fari, su jini, su kwarkwata, duk saboda addu'arsa. To kuma yanzu ya addu'a, duk abin nan kogi ya zama dan tsauri, ya shiga ya wuce. Ka san ba dan kai aka yi wa ba, amma dan duk ci wasu ya shiga. Aka zama ya akwai kuskure. Kamar kai ne baka biyo mutum, kawai sai ga ya shiga wani gida, ina zuwa mutum ne ka biyo shi, ina sai ga an buɗe ma ƙofa ya shigo, kai ma sai ka shiga. Ka ba da hankali kenan ko? To ai rashin hankali ne. Ka biyo mutum aka buɗe masa ƙofa sai ya shigo, kai ma sai ka shiga. Ai ganganci ne wannan. To shi ne Allah ya cewa akhadha azizun mabuwayi mai iko, ikon Allah ne ya tirsasa shi shiga da kuma ya shiga. Masu tarihi suna cewa lokacin da ya zo wai zai yi irin fadawa ɗin nan, ina zuwa kogin ya tsaya, ya san da Annabi Musa aka yi. Wani fara ce kai, kogi ma ya san sarki, kawai sai ya shiga. Ya gama da shi ko? Allah shi maka yi ma kamu irin kamun Allah mabuwayi wanda yake rinjaye, muqtadi kuma mai iko. Domin kamun da Allah ya yi masa da shi da mutanen da Allah ya kama su, kuma ya musu kamun da wani ba zai iya taimaka wani ba. Lokacin da kogi ya ambaliya da su, kowa ta kansa yake. To Allah ta kamu akhadha azizul muqtadir. To Allah shi magana Fir'auna ma ayoyi guda uku aka yi. To da Allah ya jero wa'annan mutane tun da kan annabi Nuhu da mutanensa, annabi Hudu da mutanensa, Samudawa da mutanensu, da mutanen Annabi Salihu da Samudawa, annabi Lutu da mutanen Saddumu, aka yi magana Fir'auna. Allah ya ce.
Akuffarukum khairun, ku kafuranku, wa'an kafuranku, ku Qurayshawa, ku al'umman manzon Allah, ku Larabawa da kuke karyata maza, khairun, wa kafuranku su suka fi min ulaikum, suka waɗancan da su sun karyata manzannin Allah, Allah ya kama su, ku karyata, Allah ya ƙyale ku. Shi ma da magana ta hankali. Akufarukum khairun, yanzu waɗannan kafiran masu butulcewa, masu ƙin karɓar saƙon Allah, masu ƙaryata manzannin Allah, khairun, su suka fi min ulaikum akan waɗancan waɗanda azaba ta saukar musu. Su ne mutanen annabi Nuhu da suka ƙaryata annabi Nuhu, suka ƙi karɓar saƙon Allah. Adawa suka bijirewa annabi Hudu, Samudawa suka fanɗarewa Annabi Salihu, mutanen annabi Lutu suka ƙi bin saƙonsa, suka bayan suka ƙi bin saƙonsa, suka tsoratar da shi. To da mutanen Fir'auna da yake ji da mulki, to duk da suka yi waɗannan, ku ne shafafu da mai, za a ƙyale ku, su da suka yi ba a yi musu ba. Ku ne kun fi su alheri ne da Allah ba zai azabtar da ku ba? Tambaya ta farko kenan. Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da kuɓuta ne, ko kun kubutattu ne a cikin littattafan Allah? Ma'ana a littattafan Allah, Allah ya ce ai banda Qurayshawa ko banda Larabawa ko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu, su waɗannan banda su. Ma'ana kuna da wannan kuɓuta ne daga azabar Allah, kuna da wannan shaida ne a cikin littattafan Allah wanda Allah ya ce ku bai muku azaba ba, yasa kuke ganin cewa ku ba za mu irin wa'ancan ba, bayan kun san an wa wasu, kun san fa an wa wasu, kuka zo kuna aiki irin nasu. To me yake ɗauka ku ne? Kuna ganin kun fi su ne? Ko kuna ganin cewa ku kuna da wani lamuni ne daga wajen Allah? A cikin wannan Allah da Allah ke cewa am lakum bara'atun fi zubur, kalma ce mai tsada, kuma kalma ce mai jan hankali. Ma'ana kuna da tsira ne daga azabar Allah a cikin littattafan Allah. Allah ya yi wahayi cewa ashe duk wanda yake ganin cewa shi wanda duk wanda zai ce zai yake ganin cewa ko yake faɗan maganganu waɗanda suka shafi Ubangiji, shi kaza ne, shi kaza ne, to tambaya, to yana da wani alƙawari ne a wajen Allah a cikin littattafan Allah? Ma'ana abin da ake so, duk wani abu ana dogaro ne da wahayi. Duk wani abu wanda ya shafi janibin Ubangiji ana dogaro ne da wahayi, ana dogaro da wahayi. Ashe duk wanda kenan zai zo ya bugi ƙirji ya ce shi wani ne, ko yana da aljanna, ko zai iya ba wani aljanna, sai ka ce kana da shaida fi zubur? Shin akwai wani wahayi da ka samu lamani a wajen Allah, kana da wannan ikon? Am lakum bara'atun fi zubur? Ma'ana hujja kenan. Am yaquluna, ba haka nan ba, duk abin da yaquluna suna cewa, ma'ana babu wancan, ba su waɗancan mutanen, ba su fi wancan ba, a komai ba su fi su ba, sannan kuma ba su da wata kuɓuta daga, ba su da wani alƙawari a wajen Allah cewa Allah ba zai azabtar da su ba. Ɗaya a cikin wannan. Ko abin da yake jan su, ya kuluna, suna cewa nahnu jami'u, wato mu jami'u, mu jama'a ne, muntasir, wanda ababen taimako. Wai su cincirindon jama'a ne da za a taimake su akan Muhammadu, haka suke cewa. Wato yawan su sun haɗu, jami'un, su jama'a ce da suka taru masu yawa, muntasir, kuma yawansu zai sa su samu galaba, su samu galaba akan manzon Allah. Wannan shine mai hujjarsu, wato suna takama da yawansu. Allah sai ya musu raddi, ce to shikenan, sayuhzamul jam'u, sayuhzamul jam'u, za a karya yawan nan nasu, yawan nan nasu Allah ce za a karya shi. Wa yuwalluna dubur, Za su girka a guje suna masu ba da baya. Wannan abin za a yi musu. Wannan a ina ka saboda wannan ayar? A Maka. Fassara ta bata zo ba sai da aka yi yaƙin Badar. Wannan yana daga cikin aya, suna daga cikin labari da Allah ya bayar na ilimin gaibu kafin ya faru kuma ya faru. Kisa ina ga Sayyidina Umar ne yake cewa in ya karanta wannan ayar, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna dubur, za a karya cincirin dan taron jama'a kuma za su fita kuma za su juya suna masu ba da baya. Yace bai fahimci ayar da wa ake ba sai da aka yi yaƙin Badar. Ji manzo Allah yana cewa am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna dubur. Hakan ya faru a yaƙin Badar. Hakan nan ma hadisin da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ina ta addu'a a ranar Badar, yana addu'a: Allah ka taimake ni, Allah ka agaza, Allah idan baka taimaki wayannan bayi naka ba, to ba za a bauta maka a doron ƙasa ba. Allah ka yi ma. Sai na Abubakar da cewa ya Rasulullah, Allah ya amsa maka, kafin ka shirya kanka, Allah ya amsa maka. Yana addu'a can bayan yin addu'a sai ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Dan ka cewa Allah ka cika mun alƙawarin da kai mun. Da ya faɗa haka sai ya ja wannan aya, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna dubur. Shine alƙawarin da aka yi masa, alƙawarin kuma ya tabbata ranar Badar. Aka kashe na kashewa, rago kuma suka ruga a guje, aka bi su aka kama na kamawa. Wasu kuma suka sha da ƙyar. Wasu suka sha da ƙyar. Allah ya ce to bal ba ma haka ba, as-sa'atu maw'iduhum. Ita alƙiyama ita ce lokacin ma alƙawarar su ta yin azaba. Maw'iduhum shine lokacin da za a azabtar da su. Wasa'atu, kaga ita alƙiyama, adaha ita ce mafi girman bala'i akan wanda zai same su na kisa da riba cewa. Wa amar ita ce kuma mafi ɗaci, mafi tsanani. Innal mujrimina, hakika manya manya masu laifi, fi dalalin, suna cikin ɓata, wasu ur da hauka, ko kuma fi dalalin, suna cikin ɓata, wasu ur da kuma azaba ta Ubangiji. Yawma yushabuna fin nari, a ranar da za a dinga jan su a cikin wuta, ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Ana jan su a cikin wuta akan fuskokinsu. An musu haka ne saboda uquba da kuma kaskantawa. Uquba da kuma kaskantawa. Zuqu massa saqar. Ana mala'iku suna cewa da su zuqu massa saqar. Ku ɗanɗana azabar wutar saƙar. Allah ya kiyashe mu. Wailul li ahli an-nar Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Haƙiƙa mu kowane abu mun halicce shi bi qadar, wato abun kaddarawa, rubutacce, tabbatacce a Lauhul Mahfuz. Wa ma amruna, kuma al'amarinmu bai zamo ba wajen yin halitta da samar da al'amura da zartar da al'amura a wajenmu, illa wahidatu, face kalma ce guda ɗaya, kalamhim bil basar, abin zai faru kamar kiftawa ido. Ana babu wani abu, abin da aya take nunawa, babu wani abu mai wuya a wajen Allah. In wa ma amruna, al-sha'anun al'amarin mu bai zamo ba wajen mu yi halitta, wajen mu samar, wajen mu rasa, wajen mu ɗaga, wajen mu ƙasa, illa wahidatun, face kalma ce guda ɗaya da za a yi abin ya zartu, kalamhim bil basar, kamar kiftawa ido, an yi an gama. Allah ce wala kad ahlakana ashiya'akum. Hakika ku mutanen Makka, mun halakar da ire-iren mun halakar da ire-iren ku. Ji wannan. To fa hal min muddakir, shin a cikin ku akwai wanda zai wa'azantu? Akwai wanda zai yi izina da abin da ya gabata? Ma'ana a cikin ku akwai mai hankali? Wala kad ahlakana ashiya'akum. To fa hal min muddakir? Allah ya ce wa kullu shay, kowane abu da ka sani, fa'aluhu, da suka aikata shi, fi zubur, Yana nan a rubuce a cikin littafinsu na ayyuka, mala'iku sun rubuta. Kullu shay'in, duk abin da suka aikata, ma'ana fi zubur, yana nan a rubuce a cikin dawawi, mala'iku sun rubuta. Wa kullu saghir, dukkanin wani abu kankani, wa kabir, da babba, mustatar, yana nan an zana shi, an rubuta shi. Duk abin da suka ana nan ana rubutawa. Allah shi innal muttaqina, hakika masu tsoron Allah, fi jannati, suna cikin aljannatai, wa nahar, suna cikin ƙoramu. Allah ya mu daga cikin su. Wannan aya zuwa ƙarshe yana da cikin abin da a Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, lokacin da yana kurkuku da zai mutu, aka ce a ranar wannan aya yi ta karanta: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Dan uwansa ya fito suna jin sai yana karanta wannan aya, a shi zai koma ga Ubangiji. Wannan ne ke nunawa, ina nuna husnul khatima. Qaddasallahu ruhahu. Innal muttaqina, hakika masu tsoron Allah, fi jannatin wa nahar, suna cikin aljannatai, suna cikin ƙoramu, ƙoramu, ƙoramu na ruwa, ƙoramu na giya, ƙoramu na nono, ƙoramu na zuma, ko inda Allah ya faɗa masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. To fi jannatin wa nahar, suna cikin aljannatai da ƙoramu, fi maq'adi sidiqin, a cikin wani guri, wani a fi maq'adi, a cikin guri, sidiqin yardajje, a cikin guri wanda suke yake yardajje, ko kuma fi maq'adi sidiqin, a cikin mazauni wanda yake mai kyau, inda maliki, nan ga Allah sarki, muqtadir, mai iko, inda malikin muqtadir. Allah ja'alna minhum.